Kuma zai ci gaba da taimako gwargwadon hali kamar yadda yake yi. Muna tunasar da 'yan uwa, musamman al'umman jihar Bauchi wadda suke manyan birane da kuma karkara. Akwai wadda suka fito a siyasance suke amfani da waɗansu irin nau'in abubuwa da ba a saba gani ba domin su ga sun karkatar da hankalin al'umma zuwa ga kan wannan abubuwan. Shine muke gaya musu cewa al'umman jihar Bauchi ba irin wannan al'umma ba ne, kuma waɗannan mutane su ne da suka fito daga jam'iyyun hamayya, musamman ta jam'iyyar adawa ta APC. Mutanen nan suna kawo taliya, suna kawo gishiri, suna kawo bisko wadda aka ba su domin su ba wa bayin Allah da suke cikin wani yanayi na jarabawa. Amma bayin Allah nan suka hana wannan kaya, suka ajiye, yanzu suke ciro shi saboda biyan bukatan kansu. To ina mai tabbatarwa al'umman jihar Bauchi, wannan kaɗai ya kai bayin Allah su gane cewa waɗannan mutanen ba su da amana wadda za ka danƙa musu amanan kanka, domin wannan kaya da aka ba su amana aka ba su a gwamnatin tarayya wadda za su kawo jihar Bauchi da jihar Borno da sauran jihohin da suka shiga jarabawa. Kuma mun sha gaya wa mutane an kawo kaya, bayan Allah na su riƙe kayan nan sun hana mutane, kuma abubuwan da suka hana yana da yawa. Mun gaya wa mutane akwai kuɗi naira 5,000 da ake ba wa mutane, bayan Allah nan sun hana kuɗin nan. Akwai kuɗi na ciyarwa, sun hana kuɗin nan. Sun sa sunan mutane suna karɓan wannan kuɗin kuma ba sa ba su. Kuma sannan an ba su kayan taimako na abinci, sun hana mutane, yanzu sun ɗauko saboda siyasa suna ga su sai bayan Allah akan irin wannan abubuwa. To mun sha mun gaya musu a baya, kuma za mu ƙara gaya musu, al'ummar jihar Bauchi ba a sayan su da kuɗi, ba a sayan su da kayan abinci. Suna bin cancanta ne, suna bin wanda ya dace domin su zaɓe shi su samu ribar demokuraɗiyya. Kuma alhamdulillahi, duk wanda ya ga zaɓin da aka yi a jihar Bauchi ya tabbatar da cewa an samu canji, canji kuma mai nagarta, canjin da ake alfahari da shi wajen gabatar da aikace-aikace na alkhairi a jihar Bauchi. Yau duk mutumin da yake jihar Bauchi, in ya daɗe baya cikin gari, in ya dawo shi da kansa zai tabbatar da cewa jihar Bauchi ta canja, musamman ta wajen gine-ginen hanyoyi, gine-ginen makarantu da asibitoci da aka yi, da kuma gyara wajen ma'aikatun ma'aikata irin su state secretariat, local government secretariat, irin su government house da makamantan gidaje na hakimai. Mun sha faɗa kuma za mu ƙara faɗa, Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi, Allah ya albarkaci shugabancinsa, kuma duk inda ya yi shugabanci sai kaga alkhairi ta da su, musamman a cikin bayin da yake shugabanta. Muna alfahari da wannan mulki. Muna ƙara tabbatar wa mutane muna ɗaya daga cikin gwamnan da bayin Allah suka zo, musamman malaman addinai da iyayen ƙasa, sarakuna, suke yabon bawan Allah nan. Kuma mun faɗa mun ƙara faɗa, tun da aka ƙirƙiro jihar Bauchi har zuwa yanzu da nake wannan magana a wannan lokaci, ba a taɓa samun mutum da ya samu dama a gwamnatance ya yi amfani da wannan daman wajen gina addinin Allah irin Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi ba. Ya gina masallatai, ya gina makarantu, kuma wannan wajajen addinan ya gina ne na addinin Musulunci da kuma 'yan uwa Kirista wanda ake tare da su. Saboda wannan abubuwa ma da ya yi, ko a wannan zaɓe in ka lura za ka ga da al'ummar Musulmai da al'ummar Kirista sun fito sun zaɓi jam'iyyar PDP. Wannan shi yake tabbatar wa mutane ana zaman lafiya tare da su, ana shuɗanya tare da su, kuma ana mutunta juna. Kuma da izinin Allah da yardan Allah haka za a ci gaba zama cikin mutunci, cikin mutunta juna, cikin ba wa kowa hakkin da shugabanci yake a bashi. Muna tabbatarwa 'yan uwa wanda suke ganin cewa su sun isa a wayansu jam'iyyu za su fito su yi maganganu na ɓatanci, su sani da cewa Allah shi yake ba da mulki, kuma Allah shi ya ba jam'iyyar PDP, kuma shi zai ƙara bata. A in suna cewa akwai wanda ya isa ya ba da mulki ma wani, ai ya tsaye da 'yan takara da dama ba su yi nasara ba. Wannan shi ne muke nuna mutane Allah shi yake ba wa bawa mulki ya kuma masa sila da al'umma. Kuma alhamdulillahi Allah ya mana al'umma a matsayin mu na wadda muke jihar Bauchi, muka shiga takara muka samu nasara a tafiyar da muka yi a baya bisa nasara akan jagoranmu Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi. Yau in ka kalli zaɓen da aka yi, ba mu da sanata ko ƙwaya ɗaya. Cikin izinin Allah da yardarsa da amincewarsa muna da sanatoci guda biyu. A cikin reps muna da ƙwaya ɗaya ne muka ci zaɓe, aka sake zaɓa muka zama guda biyu. Yau muna da guda bakwai. Wannan abin mu ƙara godiya ne, mu Allah Maɗaukakin sarki da al'ummar jihar Bauchi sun fito sun zaɓe mu, kuma da izinin Allah da yardan Allah, wadda ma ba su gane ba, da izinin Allah in Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi ya dawo ya ci gaba da irin wannan aikace aikace na alkhairi, sauran kujerun ma gaba ɗaya za mu karɓe su insha Allah. Wannan abin mu godiya ne ma Allah da kuma al'ummar da suka fito suka zaɓe mu. Kuma mun sha faɗa da cewa akwai wanda suke ganin cewa su sun kai su yi magana a amsa maganarsu. Mu kuma kullum abin da muke faɗa, duk wanda ya isa yi magana a amsa maganarsa shi ne wanda yake wa bayan Allah abin da suke so, musamman wajen mu'amala, wajen daraja juna, wajen yarda da juna, wajen yarda da cewa kowa yana da daraja da kiman da Allah ya masa. Kuma babu wanda yake irin wannan abu da ya wuce Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi. Shi ne ya yarda da cewa duk ɗan adam yana da mutunci, yana da kima, yana da darajar da Allah ya masa, kuma babu wani ɗan adam ɗin da bai da amfani. Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi ya san wannan, kuma a haka yake sarrafa rayuwarsa. Kuma alhamdulillahi manya-manyan sarakuna sun fito sun yabi bawan Allah nan, kuma sun yabe shi akan aikinsa, kuma sun nuna ayyukan da ya yi. Manya-manyan malamai sun fito sun yabe shi, kuma sun yabi ayyukan da ya yi a fili, kuma bayan Allah sun gani. Kuma mu abin da muke faɗa a kullum shine, duk mutumin da ya samu dama fiye da shekara 10 ko 20 ko 30 bai taimake ka ba, babu kuma wani lokacin da zai samu dama ya taimake ka, saboda daman sabo ne. Kuma wannan ɗan takara da ake magana a kansa ba masoyin jihar Bauchi ba ne, bai ma damu da jihar Bauchi ba, tunda ya samu dama ko bai taimaki jihar Bauchi ba. Kuma wannan da ake ganin cewa ta zo tana raba kaya, yau in ka kalli jihar Zamfara, duk Najeriya babu inda aka yi kamfen da taliya ko da spaghetti da ya wuce jihar Zamfara. Kuma duk da haka kaga yadda zaɓen ya kaya. Saboda haka mutane sun wuce yanzu a zo a yaudare su da gishiri ko da wani taliya ko da wani indomi. An wuce wannan zamani. Zamani ne da ake ciki ake neman bayin Allah wanda suka san mutuncin al'umma, wanda suke da kaifin basira, wanda Allah ya musu ilimi, Allah ya musu sanayya da al'umma, kuma suke amfani da wannan ilimin da sanayyan domin su kawo aikin alkhairi a inda aka zaɓe su. Irin waɗannan mutane ake nema. Kuma ɗaya daga cikin irin wannan mutane shine Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi. Allah ya masa ilimi, Allah ya masa sanin mutane, Allah ya masa gogewa akan harkan aikin gwamnati da kuma ƙwarewa a harkan siyasa. Kuma alhamdulillahi mun ci riban wannan gogewa da yake da shi da kuma sanin makaman aiki. Yau shi yasa kaga ayyuka na alkhairi a jihar Bauchi. Kuma mun sha faɗa, za mu ci gaba da faɗa, Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi babu abin da ya fi yarda da shi irin ya yi bayan Allah aiki. Kuma mun ji abubuwan da suke faɗa cewa akwai gefe da muka bari wanda ba mu taɓa ba. Mu kuma mun sha faɗa, a jihar Bauchi babu ɓangaren da ba mu taɓa ba. Ko ɓangaren da ake ganin cewa an samu matsala, mun gaya wa mutane. Ko da matsalar da suke gani a gwamnatin da ta shuɗe da gwamnatin mu, mun fi su kawo ɗauki a wannan ɓangaren, kuma bayan Allah sun gani a ƙasa. Yanzu misali, ka ɗauko ɓangaren ma'aikata da suke maganganu a kai. Mun sha faɗa cewa Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi da ya zo bai kori mutane aiki ba, bai kori waɗansu famanan sakatarori ba, bai dawo da waɗansu daraktoci ba. Saboda haka su kuma sun yi a baya, wannan ma nasara ce. Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi an yi zaɓe, babu mutumin da zai ce maka daga kan famanan sakatare ko darakta ko na ƙasa da shi an tara su a gidan gwamnati ana musu barazana, ana nuna musu cewa za su rabu da aikinsu in ba su zaɓi jam'iyyar PDP ba. Iyakar abin da muka yi, mun roƙe su a matsayinsu na wanda muke tare da su, na wanda suka ga abubuwan da ake na alkhairi kuma da su aka samu wannan nasarori, to su taimaka su ba da gudunmawarsu wajen ɗorewar wannan gwamnati. Kuma wannan ma ba tara su aka yi wannan bayanan ba. Saboda haka muna tabbatar wa mutane da cewa a Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi ya yi bayanai bayanai masu inganci, ya tabbatar da cewa da izinin Allah da yardan Allah zai rage ƙarfin iyayen ƙasa a cikin harkar siyasa, kuma Allah ya amsa masa. Yau in ka kalle su, duk ɗan takara da ya je za su karɓe shi, za su zauna da shi, za su saurare shi, kuma za su masa addu'a ya bar wannan gida nasu da ya je. Yau in ka kalli ma'aikata, kamar yadda na faɗa, babu wani ma'aikaci da aka kira shi aka takura shi. Mai girma gwamna ya ƙara musu minimum wage wa ma'aikata, ƙananan ma'aikata, ya ƙara wa manya. Ya zo ya ɗaga wani embargo da ake da shi wanda yake wahalar da ma'aikata, shine wajen promotion. Ya ba da umarni a yi promotion kuma ba tare da an yi exam ba. Sannan kuma bayan an yi promotion a yi implementing wannan abubuwa. Wannan cikin nasarorin nan mai girma gwamna, kuma da izinin Allah da yardan Allah zai ci gaba da kawo nasarori. Yau babban burin ma'aikaci shine ka masa promotion kuma ka bashi hakkinsa. Kuma alhamdulillahi ana yi. Mun sha faɗa ko a baya akwai kurakurai da aka yi wanda waɗansu suka sa bayan Allah, kuma da izinin Allah da yardan Allah an fita daga cikin wannan yanayi.
Muna ƙara kira wa dukkan al'ummar da suke jihar Bauchi su fito su zaɓi Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi, su zaɓi jam'iyyar PDP bisa abubuwan da ya dasa na tubalin alkhairi a jihar Bauchi. Kuma duk mutumin da bai zaɓi Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi ba, in ka kalle shi da kyau, in ka ɗora shi a faifayi, kai da kanka ka san cewa wannan mutum mutum ne wanda baya son ci gaban jihar Bauchi. Yau ka kalli tsare-tsare da manufofi masu kyau da aka ɗauko a jihar Bauchi nan, kai da kanka zaka gamsu cewa Allah ya kawo mai ilimi, Allah ya kawo mai basira, Allah ya kawo mai hangen nesa, kuma Allah ya kawo da yake haɗa kan al'umma. Kuma dukkan abin da bayan Allah suka ce ba sa so, sannan Bala Muhammad Kauran Bauchi ba ya yin sa. Shi ɗan takarar ma ya yi alfahari da cewa abin da gwamnan Kaduna ya yi shi zai yi in aka zaɓe shi. Yau ka ga abin da ya faru da gwamnan Kaduna, an zo zaɓe ya rasa red sama da guda 10 ko zuwa 10, ya rasa sanatoci duk a wannan jihar saboda musguna wa mutane, saboda takura wa mutane, saboda rashin yarda da abin da jama'a suke so. Kuma wannan ɗan takara da APC yana alfahari da cewa haka zai yi, zai karɓi rabano ma 'yan mashin, ma 'yan keke, ma 'yan shayi, ma 'yan har masu bara sai ya karɓi haraji a wajensa, shi da bakin sa ya faɗa. So saboda haka muna tabbatar wa jama'a a zaɓi mai tausayin al'umma, a zaɓi ɗan cikin gida wanda ya san gidan, yake tare da mutanen gidan, kuma yake yarda da cewa shi ɗan gida ne. Wannan shine abin zaɓi a wajen al'umma. Mu mun sha faɗa kuma za mu ci gaba da faɗa, Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi alkhairi ne a jihar Bauchi. Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi jagora ne a jihar Bauchi, kuma an zaɓe shi an ga ayyuka na alkhairi, kuma za a ci gaba da ɗora. Kuma a tarihin siyasar jihar Bauchi ba a taɓa yin siyasa da aka yi ta ba gaba, ba cin mutunci, ba tozarta wani, ko a fagen zaɓe ko a fagen kamfen irin lokacin Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi ba. Wannan ma abin nasara ne, abin a jinjina masa ne, abin al'umma su ƙara yarda da shi ne. In ya kawo dukkan wani abu da zai kawo, zai kawo abin da zai taimaki jihar Bauchi ne. A baya ka ga yadda suke yi lokacin da suka fita kamfen, sun sassari mutane, sun kakkashe bayan Allah. Amma mu ko wani posta ƙwaya ɗaya na ɗan hamayya babu ƙwaya ɗaya da Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi ya taɓa jihar Bauchi, balle ma ya kawo wani rikici. Kuma shi ya hana wannan, kuma wannan tsari da ya kawo mabiya ba su wahala ba, kuma wannan abu ya kawo tarihi a siyasar jihar Bauchi. Saboda haka muna gaya wa mutane su fito su zaɓi bawan Allah nan don cancantansa, don dacewansa a matsayinsa na ɗa halattaccen ɗa a jihar Bauchi.